Bi ba'd lahudmat sawami wa bi'u wa salawat wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kaseeran. Sai fa mutum ya je ya nemi inda masallaci ki zai yi sallah. Yadda muke ganin Kiristoci a nan a zamanin mu, ka taba ganin Kirista a wani fili yana ibadar shi? Ai sai ya shiga coci. Ko me za a yi, sai ya shiga coci. Mu ko fa yanzu nan asuba ta kama mu, anan za mu share mu sallan. Al'umman manzo Allah kaɗai Allah ya ma wannan a wajen Allah. Manzo Allah ya ce an fifita ni da abubuwa guda biyar a cikin annabawa. An sanya min ƙasa, ko ina al'umma na suka je wurin sallah ne. An bani in zan je yaƙi, kafin in kai wurin yaƙin, wanda zan je yaƙi da su, in ya rage wata ɗaya mu haɗu da su, Allah zai jefa musu tsoro na. An bani dama idan na je na yaƙi, duk abin da aka samu a gun yaƙi in ɗiba da ni da al'umma na mu ci, Allah ya halatta mana. Mu kwashe matansu mu aura, mu kwashe 'ya'yansu a matsayin bayan mu, mu sai da su mu samu kuɗi, mu kwashi dukiyarsu kuma mu ci halal, mu ci halal. Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lizil qurba, har ƙarshen aya. Yas'alunaka 'anil anfal qul al-anfalu lillahi war rasul. Duka wannan darajoji ne da Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakankanin annabawa, wanda wani annabi bai taɓa samun abin da ya kama da wannan ba. Annabi Isa alaihi salam an bashi wato raya matattu, an bashi warkar da marasa lafiya, har sai da aka yi shela aka fara a duniya duk kowa ta ji. Manzo Allah kuma ba a fara ba. An je yaƙi, an cire idon Katada. Manzo Allah ya kama idon ya daddalo, ya mai da shi, ya saita shi, ya mai da shi. Katada ya ce sai saboda ganin da nake yi da idon, sai da na ce da ma duka guda biyu aka cire, domin hannun manzon Allah ya taba wannan idon ya fi ɗaya idon ƙarfin gani. Ya ce da ma an cire duka guda biyun ne. Ya ce hannun manzon Allah wa a'adat ala Qatada ta aina fa hay hatta mamatu hunna jila'u, ta mayar da ido ga Katada har ya mutu yana gani da idon sa guda ɗaya. Wani mutum bawan Allah ya zo yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya masa addu'a, ya masa tofi, ya shafi idonsa. An ce yana ɗan shekara 80 yana sa zare a cikin allura. Yana ɗan shekara 80, saboda mu'jiza, yana sa zare a cikin allura na hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yaƙin Tabuka musulmai sun sha yunwa, sun sha wahala. Sai manzo Allah ya ce, "Bilal, akwai wani abu nan da za a samu a ɗanci?" Sai ce, "Ai ba komai ya Rasulullahi." Sai ce, "Je ka duba burgamin mutane mana." Bilal ya je ya nace ko ina, ya dawo ya ce, "Rasulullahi, ba komai ba." Sai ya ce, "A koma dai." Ya je ɗauko, sai ya ɗauki wannan jaka sai ya karkaɗe. In ya ɗauki wannan ya karkaɗe, sai ga ɗaya ta faɗo. Bayan da duk ya caje bai samu komai a ciki ba. Manzo Allah ce, "Ka dai duba." In ya karkaɗe wannan sai ɗaya ya faɗo. In ya ɗauki wani ya karkaɗe sai biyu su faɗo. Sai da ya samu dabino guda bakwai. Sai ce, "To ya Rasulullahi, ga abin da aka iya samu na." To ai da ka ce ba komai. Sai ce, "Eh, ai yanzu na je na sake bincikawa dai an samu wa'annan guda bakwai." Sai manzo Allah ya ce, "To a zo da akushi mana." Ya ce a zo rai kamar turai. Aka zo da turai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa ya yawata a cikin dabino. Sai ce, "To a kira mutane su zo su ci." A Bilal ya ce, da ni da abokin tafiya na wanda manzo Allah ya ce mu kira mutane, ni dai ina cin dabino, in na ɗauki guda ɗaya na ci sai ya riƙe ƙwallon a hannuna, sai da na ƙirga na ci ƙwaya 57. Wannan ya ce ni ma na ga na ci ƙwaya guda 70. Wannan ya ce na ci guda 60. Sannan dabino kuma na nan yadda yake da yawan shi bai ragu ba. Manzo Allah ya ce, "To a je a ije, mun samu abinci ke." Hannun manzo Allah ke wanda Allah ya ce a wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rame. Hannun ma ba naka ba ne, hannun Allah ne. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim wa man nakatha fa inna ma yankusu ala nafsi. Ai hannun ba na annabi ba ne, hannun Allah ne. To hannun Allah ko kai ko dan uwa, hannun Allah kai ko dan uwa. A mutum ne fa uwa, muna ji muna gani da wayanmu da hankalinmu, yan uwa, da hurhuran nan namu, zai je ya fashi ya samu kuɗi, ya gina gida, ya sai moto Prado mai tsada, ya yi wannan ya wancan, sai a ce wai ya samu yardan Allah. Ko ba haka ake cewa ba? Wai ya samu yardan Allah a cikin zaluncin bayan Allah. Wai ya samu mene a cikin mene? To ina wanda ya samu yardan Allah a cikin Allah? Annabi Muhammadu. Ashe don hannunsa.
Don hannunsa ta taɓa dabino ya zama sau kaza, ai ba wani abu bane, ai ba wani.